Masu kallo, sannunku da sake kasancewa tare da mu a filin shirin mata a yau na wannan lokaci. Da ni da 'yan uwana da muka saba gabatar da shirin tare. Barkamu da sabuwar shekara.
To, barkanmu dai. Shekara ta yi nisa amma barkanmu dai.
Barkanmu dai. Ta yi nisa.
Eh, Allah ya ba mu sa'a.
Gaskiya haka.
Amin, amin, amin.
Amin ya Allah.
Allah ya sa kuma mu ba haka dukanmu.
Amin ya rabbi, amin.
Amin.
To, alhamdulillahi. Akwai batutuwa da dama da ya kamata a ce an yi gangami akan tattaunawa da kuma faɗakar da mutane game da su. Cutar sida ko kuma cuta mai karya garkuwar jiki wanda a turanci aka fi sani da HIV and AIDS yana ɗaya daga cikin wannan batutuwa. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar mu zai kaya. Shin me ya kamata gwamnati ko ƙungiyoyi masu zaman kansu da al'umma ma gaba ɗaya ya kamata ta yi akan wannan cututtuka da ma wasu cututtuka da suke yaɗuwa tsakanin ma'aurata da kuma al'umma baki ɗaya? To, cutar sida. Ke san sauran cututtukan ma fa suna da matuƙar illa. To amma cutar sida nan na ga alama kamar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi yin nisa, suka fi kuma jawo tashin hankali ga ɗan adam.
Gaskiya dai.
Ni abin ma da yake damuna da yanzu ake samun yawan karuwa. Kin ga da ai an ɗauka kamar kusan ma abin ya tafi, to kin ga yanzu ya dawo.
Abin ya tafi ya ragu ma sosai.
Wanda za ki ga cikin a duk cases ɗin da ake samu, za ki ga mata kusan su ne suka fi jin jiki a kai, don bincike wanda naka ta yi
Ƙwarai.
Haka ne.
wannan national waye na
Nan
National Association for Control
control of AIDS.
for control of AIDS.
of AIDS.
Kin ga ta yi bincike, ta gano cewa ya fi yawa a mata, matan kuma matan aure. So kin ga wajen kusan kashi 70 da wani abu duk na mata ne, ina jin kashi 70 ne kawai na maza da ake samu.
Gaskiya ne.
So mata mun fi kamuwa da shi. Shi kuma ba zai rasa nasaba da namiji, wata in yana da shi, in yana da mata huɗu zai iya sa musu su ma su shayar su waye duka. Sai ki ga wato mata dai ya fi, namiji yana da mace ya sa ma wannan, isa ma wannan, ita ma kuma ita ce aka yi rashin sa'a take da shi ta sa.
Sai ta yawo.
To gashi nan dai, Allah dai ka mana tsari.
Ni dai kan faɗi wani abu, amma a ce cuta ya fi yawa ga matan aure, to wa ke shigo da shi gidan?
Eh, to shine maganan ai da ake
To.
Eh, Aisha, ko kuwa?
eh,
Gaskiya dai wannan shine sai dai ki shiru kar ki ce wani abu, amma dole ki ce ai.
Yawwa.
ai maganar gaskiya ce ai, babu ƙarya a cikinta.
Yawwa, saboda ai maganan gaskiya ne, ba wai faɗa aka yi ba kamar yadda muka saba faɗa kafin mu kawo shirin mu sai mu yi bincike mai ƙarfi mu kanmu, kuma ita wannan gidan talabijin ita ma sai ta yi bincike da kuma nazari mai ƙarfi.
Haka ne. Haka ne.
So kin ga dole ne ki faɗa tun da gaskiya ne.
Haka ne.
So kamar yadda muka yi magana akan cewa cutan ya fi yawa a tsakankanin mata, to yanzu ba ma iya matan aure ba ne, har da yara ƙanana. Kamar binciken da aka yi akan daga 15 years to 49, yanzu maganan da ake sun fi kamuwa ma da wannan cutan.
Zuwa 49 ba.
To kin ga abin da zai baki mamaki kenan. To amma mafi haɗari da wannan cutan, abin da yawanci shine muke kawar da hankalinmu, yawancin mutane ba ma kawo hankalinmu akai, shine shi wannan cuta ba a saurin gane shi, wato irin ya bayyana a jikin mutum ya ta cin sa har ya kashe shi gaba ɗaya. Dalili ko shine saboda akwai maganin shi da kuma in kana cin abinci mai kyau, to shi ya kawo yawancin yaɗuwarsa. To kin ga meye zai kawo a datse sa? Shine mutum ya riƙa gaggawan zuwa asibiti idan ya ji jikin shi ba daidai ba.
Haka ne.
Idan kin ga mijinki ko abokiyar zaman ki ba ta da lafiya, ke ma kar ki zauna ki jirim ki ce lalle sai idan ta je asibiti ta dawo damuwar ta ce, ke ma kina ciki. Saboda kin ga bayan HIV, kin ga cututtukan kamar yadda kika yi magana waɗanda muke da su da yawa waɗanda ya kamata a yi
Haka ne.
Ake ɗauka.
jan hankali akai. Kin ga akwai sexual transmitted disease, wannan da ake ce mai kaikayi ɗin nan, ciwon sanyi, wanda zaki ga mata suna ta fama akan ki dinga tsarki da ruwan ɗumi, ki dinga saka ta gargade ko me ake ce mai, ki saka menene, wataƙila kuma ba wannan abun sanyin ba ne ainihi yake damun ki,
Ciwon sanyi, gonorrhea da
Damun ki.
maybe STI din ne ko STD din yake damun ki, wanda kuma bincike ya nuna cewa ba a samun shi ta kowane hanya sai ta hanyar saduwa.
ya ɗauka ba.
To kin ga waye zai saurin yaɗa wani?
Eh, dama a ce
Shi mai gidan dai.
Kin ga shi zai kawo. Idan ya kawo, ke kuma mace, kowa riga da ya sani dama mu yanayin hormones mu, mace yanayin tsarin jikinta tana da ni'ima, tana da sanyi a jikinta normally.
Shi ne gaskiya.
To kin ga wannan abun zai samu wajen zama, ya samu zama dirshan ta yadda zai dinga bibiyan ki yana damun ki ba tare da kin sani ba. To kin ga shi yasa aka ce zuwa da asibiti early, mai ake cewa, yafi komai.
Early detection. Haka ne.
In kika gane abin da yake damun ki da wuri, yafi komai sauƙin cinyewa.
Kin ga kamar yadda binciken ya nuna cewa 1 bisa 1.7 na mata wannan shekarun da kika faɗa, 15 zuwa 49, su suna da HIV.
To amma ni Eh, 49.
Sannan maza kuma aka ce 0.8 na maza su kuma virus ɗin suke da shi.
Amma tun da likita ya zo zai mana bayani meye HIV din, meye virus din.
To ki ji ko. Bambance, eh, gaskiya ne.
So mata suna da HIV din, su kuma mazan wato virus din suke da shi wanda shine ike yaɗuwa din ai ya zama HIV.
Ni gaskiya abin da ya har yanzu ya ɗaure min kai shine, kin ga bincike ne da ya nuna cewa cutar nan yana yaɗuwa sosai, kuma musamman ma a mata, matan ma kuma matan aure.
Matan aure,
Matan aure. Ƙwarai kuwa.
To kin ga ya kamata a ce dole ne a haska wani wuta mai ƙarfi akan su wa'anda suke shafawa wa'annan matan aure,
masu aure. A gani
Ƙwarai.
haka,
tunda ai matar da take da aure kowa yana mata kyakkyawan zato, ko ba haka ba?
haka,
Tabbas.
Kuma ana tunanin cewa lafiya take.
Ƙwarai.
Ko kuma shin wasu matan ne da ake kawowa? Wannan ya mayar da mu baya akan wani tattaunawa da muka taɓa yi akan bincike na lafiya kafin aure.
Ƙwarai.
haka, haka,
Kisan yana ɗaya daga cikin cututtukan da ya kamata a ce idan ka je asibiti domin kana da niyan aure a yi bincike a kai. Kuma in ba na manta, a lokacin ma sai da na yi raising magana cewa akwai maza da dama da sai su ce tunda su suna da mata, in za su karo aure su ba wani
haka.
Bincike.
gwajin da za a yi musu, ba wani gwajin da za su yi, wanda kin ga yana da matuƙar illa.
Gwaji shi ne ko ya kamata a yi.
Ba wai ana zargin mutum ba ne, amma ya kamata a ce mutum shi ma kanshi in har yana neman lafiya da kuma ana ƙoƙarin a daƙile shi wannan cuta, bincike na irin wa'annan cututtukan kafin aure yana ɗaya daga cikin nasaban da ya sa wannan cututtuka suke yaɗuwa.
Yaɗuwa.
Ƙwarai.
Domin idan mutum aka yi rashin sa'a ya auri wanda take da wannan ciwo, ba a yi bincike ba ya aure ta, kin ga shi zai samu, sauran matan da ke cikin gidan shi za su
Madalla, haka. Kuma matansa za su samu,
Shine babban illan abun,
samu.
za su samu.
shine ma.
Idan wani abu ya faru, ɗaya daga cikin matan, tunda duk mun san yadda rayuwarmu na auratayya yake, wata tana ciki, wata za ta fita, wata ta shigo, wata ta fita.
Ƙwarai.
Ɗaya daga cikin matan suka fita ko ta fita ta je ta auri wani, kin gani in yana da wata matar shi ba kuma a gida, bayan ya aure ta zai samu haka ya kuma ƙara.
Haka, kin ga an daɗa yaya a shaka dai.
So kin ga abu ne mai matuƙar illa da kuma abu ne da ya kamata a ce an yi ƙoƙari an wayar da kan mutane, don wannan ciwo, duk da kamar magana da ke faɗa da kika ce har ma ya kai gaba a sa ana kiran shi cutan kanjamau, saboda shi kanshi
Ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda ƙanƙastar da
Kalman ba
kalmar ma
mutane,
daɗin faɗa ne.
yawa, to kin gani ba shi da daɗi.
kalmar ma ba ta da daɗi ai.
So ya nuna cewa wannan ciwon ba ƙaramin ciwo ba ne wanda ya kamata a ce da al'umma da ƙungiyoyi masu zaman kansu da gwamnati ma da dukanmu gaba ɗaya mu yi ƙoƙari mu yi gangami a tattauna akan shi, a wayar da mutane akan alamomin shi da kuma illan shi, domin mu yi ƙoƙari mu daƙile shi. Ko kuma ya kuke gani ne?
To kin san ni abin da yake damuna ko?
To amma kin san Anty Halima, eh,
Idan kika duba shi kansa sanin cutar, maza sun fi sanin cutar, sun fi sanin yadda za su kare haɗuwar cutar fiye da mata, kuma bincike ya nuna.
Allah. To
Saboda mu kin san mata muna da wani irin abu, wataƙila harkar gida ta mana yawa, ayyuka yayi, baka damu ka duba ba,
haka ne,
ciwon kai ne in kin ɗan ji zaki ce in kin sha magani zai
magani
shi
tafi, ba matsala.
shi kenan.
kenan duk za mutum zai ta ciwo, kai ta ciwo ma ba a tsatse a tsatse, baka sani ba ma ko ita ce, baka je ka duba ba.
A tsaitsaye a tsaitsaye. Ƙwarai.
To zaki ga maza duk sun san waɗannan abu baɗan. Gaskiya sun fi mu wannan wayan, sun fi mu wannan ilimin, duk da dai dama mu ne mu muna da rauni.
Haka ne.
To amma kin ga ya kamata namiji in yanayi ya sa matarsa akan hanya.
Kuma
Akwai instances ɗin da aka samu cewa mazan sun san suna da shi, suna karɓar magunguna, amma matan ba su sani ba ma.
wato kin san kuma Anty Halima, kafin dokta ya zo, akwai wani maganan da muka yi kafin mu abin nan, kake manta lokacin da Anty Halima ta yi maganan cewa abin nan yanayin yaduwansa, sai na tuna cewa yawanci waɗanda zaki ga suna da wannan cutan ana kama shi ta hanyar da ya zama na koda ba ta hanyar auratayya ba, zaki ga rashin jinsa a jiki. Idan kana da ma cutan, a nuna maka cewa to ga abin da ya kamata ki, ga abin da ya kamata ki, a jaki a jiki, a to sai ki ga an guje ki, an kyamace ka, har ma irin nuna ka za a dinga yi anguwa ma a san ka me, amma yi ma gidan shaida cewa gidan masu kanjamau.
Sosai. Gidan masu shi ne.
To kin ga wanne yana kawo karuwansa, saboda zaki dinga jin takaici da bakin ciki a ranki, kuma kina ɓoye abin, zaki ga ga abin da aka yi wani da wance, ni ma na samu, bari na yi shiru da ɓoye ko.
Tunda kai shiru. Haka,
To wannan abu yana sa su generating din bakin hali, in the sense ba ke kika yi mun ba, amma za su ƙoƙari su sa maka kai, za su ce ba za su mutu su kaɗai ba, ko kuma lalle wani abin sai ya yaɗu yanda su ma aka zo aka saka musu, su ma sai sun saka wasu.
haka, haka. To kin ga kamar yanzu cututtukan da ake ɗauka, in kika ajiye shi ciwo mai karya garkuwar jiki, kin ga akwai kamar su gonorrhea, ciwon sanyin nan, ciwon waye, shi ma ana mishi riƙon sakaina ne haka. Mutane ba su damu da shi sosai ba. To ba kuma ƙaramar illa yake a cikin ma'aurata ba, wanda idan aka samu in mutum ɗaya yana da shi, To ba mutum ɗaya ne zai je ya samu magani ba.
Sosai ma.
Na san likita zai magana duka za a yi.
Haka ne.
To muna da sake akan wannan, sai a ga kamar yadda Aisha ta ce, idan mace ta tashi tana dan jin wannan, sai ki ga an ce wai ruwan kanumfari ki kama ruwa da ruwan kanumfari ki kama wane ne ki kama waye.
Gaskiya.
Har yanzu ba mu gane cewa ya kin ga an koma maganan da aka ce maza sun fi mu sanin illolin su waɗannan ciwuwukan.
Sanin abin. Gaskiya.
Maimakon kin fara jin waɗannan abin ki ce to bari in tafi asibiti, ki je ki ga likita, gashi gashi ga abin da nake ji, ga abin da nake ji.
Haka ne.
Idan likita ya kira zai yi duba ki, to za ki ga sai ya haɗo da mijin, saboda in ke kin warke shi miji bai warke ba, ba abin da aka yi, an koma gidan jiya.
An koma gidan jiya. Ƙwarai kuwa, tabbas.
So yana da kyau mata mu tashi tsaye sosai mu yi bincike.
Saɓanin kuma wannan maganin gargajiyan da ke amfani da shi, ke kaɗai zaki banda mijin. To ta
Haka ne.
Banda miji,
ya za a ce banda ma ni wani abin yana, kin san wani abin da yake damuna?
Ko kuma banda abokan zama.
A
banda abokanan zama.
Banda abokan zama.
ce ke kina fama da sanyi, a matsayin kin ji sanyi a jikinki, okay, a je kina amfani da maganin gargajiya, kina tsarki da ruwan ɗumi kina, to shi yana yi ko ita tana yi? Okay, to idan kin kashe naki na jikinki, ita nata ya mutu.
Tunda ba lalle ne su sani ba,
To madadin kuma a ce idan kin tafi asibiti sai an nemo wa'annan mutanen gaba ɗayansu, ki gane cewa asibitin nan shine abin da ya dace da ke, ba wai zaman gida ki yi amfani da maganin gida ba.
saboda haka sai a yi ta sake ɗauka. Haka kawai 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 kawai.
To masu kallo, kun ji yadda tattaunawar mu yake ta kayawa. Na san kun ji ana ta magana in likita ya zo, in likita ya zo. To insha Allahu za mu karɓi bakoncin Dr. Murtala Abdullahi Muhammad, wanda clinical specialist ne in HIV treatment a babban asibitin Malam Aminu Kano. Ku dakace mu, muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda a yanzu muna tare da Dr. Murtala Abdullahi, wanda clinical specialist ne kamar yadda na faɗa a Department of HIV a asibitin Malam Aminu Kano. Dr. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To, Dokta, barka da zuwa.
Sannu ku da madalla, madalla sun.
Dokta, barka da zuwa.
To kafin mu shiga mu ci gaba da tattaunawa da muke yi, za mu so a ɗan daƙiƙa 30 ka gaya mana shin wane ne Dr.
Na'am. Na'am.
Murtala?
Well, sunana Murtala, Dr. Murtala Abdullahi Muhammad, clinical specialist ne ni a Aminu Kano Teaching Hospital tun wajen shekara ta 2012. Na jima ina yin aiki a wurin, na yi mu'amala da clients ɗin da suke zuwa karɓar magani da mutane da dama. Ta hanyar wannan aiki na samu ayyuka na training na ƙwarewa da meetings da updates na abubuwa da ya shafi cuta mai karya garkuwar jiki.
To alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah zan iya cewar akwai mafita.
To alhamdulillah.
Insha Allah, gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
To doctor, kafin ka hau wannan teburi mai albarka, ka ji maganan da muke tattaunawa a kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shin menene shi wannan cuta mai garkuwar jiki?
To,
Mai karya garkuwar jiki ba?
Mai karya garkuwar jiki?
Jiki.
yauwa, ita kamar HIV ita ce ƙwayar cutar da take karya garkuwar jiki. Abin da ya sa ya zamana kamar dunƙule sunan aka yi.
To.
Human saboda mutane take kamawa, sannan kuma sai immune saboda garkuwar jiki take shiga domin ta samu ta hayayyafa ta yi nasara sai ta karya garkuwar jiki.
Haka. Haka ne.
Ta hanyar haihuwar da take ne take karya garkuwar jikin domin akwai abin da take so ta cimma a nan gaba a rayuwar wanda ta kama. To saboda haka idan tana hayayyafa ɗin ta hanyar haka, duk sanda ta haihu a cikin abun ƙwayar halittun da Allah ya halitta na kare garkuwar jikin ɗan adam, idan ta tashi garin fita ta kama wasu sai ta kuma kashe shi, sai ya zamana ya mutu. To sai ya zamana garkuwar jikin wanda ta kama zai ta sauka. To shine ya zamana immune ne. Immune system kamar yanayin garkuwar jiki take kamawa. Sannan kuma sai virus, saboda ƙwayan halittan virus ne na halittu ne wanda suna iya ma'amala da wanda suka kama su daɗe tare da shi. Sannan kuma in za su daɗe tare da shi ta hanyar hayayyafa, ta nan ne za su tara ƙarfin da sanda za su fito sai su ba da AIDS. Shi kuma AIDS shine kaman ana cewa abin kaman acquired, abin da ya sa ƙwayar cutar ce za ta taru ta samar da abin da zai faru.
To, haka.
Yawwa, sai ya sa an samu deficiency a immune system na abubuwan da za su kare garkuwar jiki. To saboda haka sai ya samar da duk wasu alamomi waɗanda su ne za su nuna ta hanyar misali kamar rama, matsalolin hanyar numfashi, tarin da ba zai ji magani ba, gudawar da ba za ta ji magani ba, ƙurarraji masu ƙaiƙayi da ba za su ji intervention da yawa ba.
Ya Allah.
To amma kuma duk waɗannan abubuwan za su iya faruwa a sauran mutane.
Saboda haka ba wai da ka gansu zaka ce akwai kaza ba.
Haka ne.
Wanda kuma wannan shine zan iya cewa ya jawo muka samu matsalar da muke. Amma madalla sosai da wannan shiri da kuka yi ƙoƙari kuka kawo wannan matsala, saboda dalili sai an tattauna mutane za su karu su gane me yake faruwa domin su gane ya za a samu mafita,
Alhamdulillah. Gaskiya.
Gaskiya ne.
wacce kuma mafitar nan akwai ta, duk wanda ya zo inda ake bayar da ita zai samu.
Haka.
Yawwa.
To dokta, a binciken da naka ta yi, sun yi maganan cewan mata shekara 15 zuwa 29 suna da HIV.
Na'am.
Su kuma sai kuma suka ce maza 15 zuwa 49 suna da virus. So sai na kasa ganewa menene bambancin HIV da kuma virus.
Sai dai to maybe matsalan ne ba a gane ba, amma dai kamar shi dai mata da suke kamar wannan shekarun da kika faɗa, shi ake cewa kamar reproductive age, shine kamar age ɗin da kamar a wannan lokacin mace tana da yiwuwar ta haihu ko ta yi mu'amala kuma ta samu ciki.
Yawwa. Eh. Age, eh, haka. Mace za ta iya haihuwa ko?
To a wannan kuma lokacin mata babbar hanyar da ake samun wannan ƙwayar cutar, ba wai duk inda ka ganta zaka ce ta hanyar mu'amala ake samu ba, amma mafi yawan hanyar ta hanyar mu'amala ne.
Mm. Mm. Haka.
To kuma in hanyar mu'amala ne, mata su ne kamar a bisa yanayin halitta da Allah ya halicce su da kuma a bisa yanayin rayuwa da muke ta yau da kullum, su suka fi samun yiwuwar su samu.
Haka ne. Haka. Mm.
Dalili wajen mu'amala, yadda Allah ya halicci yanayin al'aurar namiji da yadda Allah ya halicci al'aurar mace, yiwuwar samun ƙwayan cutar ya fi yiwuwa in ta ɓarin mace ne idan namiji ya yi mu'amala da ita.
Haka. Haka. Mm. Haka.
Saboda kamar zan iya cewa wurin da mu'amalar za ta faru na namiji nashi bai da yawan da na mace yake faruwa.
Yake da shi, haka.
To saboda haka idan haka ya faru zai iya yiwuwa ta samu. Sannan mata saboda yanayin rauni na mace, kamar yanayin kariya, amfani da kariya na ya za a kare kai daga ƙwayan cutar, mata suna samun raunin iya amfani da wannan kariyar akan mace.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kamar misali yin amfani da kwaroron roba, namiji zai iya sawa, mace za ta iya sawa.
Mm.
To amma kamar samun yadda da samun amincewar haɗakar yiwuwar hakan ya yiwu, mace ba ta da 'yancin ƙarfin yiwuwar hakan saboda rauni na mace.
Gaskiya. Mm.
Sannan kuma yiwuwar mace da za ta iya rayuwa a inda kamar HIV take gama gari a wurin zai iya sawa ta samu. Misali ko ta hanyar a ce raunin rayuwa ya sa saboda buƙatar yau da kullum a mallake mace a yi mu'amalar da ita da kuɗi ko da wani abu na rayuwa da za ta iya benefitin kamar samun ci gaba daga shi. To ko kuma ta hanyar fyaɗe misali, wanda yake ɗauke da ita ya zo ya yi wa mace. To saboda haka duk wa'annan hanyoyi ne da sai a iya cewa za su iya jawowa a ce ninkin ba ninkin ƙaruwa mace su ƙaru.
Mm.
Sannan abu na ɗaya da ya na biyu da ya kamata ko na uku da ya kamata mu daɗa lura da shi, mata a yanda yanayin rayuwa take sun fi zuwa asibiti.
Mhm.
Tabbas in ka je asibiti ka duba fiye da mutanen da suka zo asibiti ka irka.
Gaskiya.
Namiji shi saboda yau da kullum zai iya cewa dan na ji ciwon kai bari in haƙura in tafi in je ko in sha wani magani ko ne wani abu daban. Mace kuma in ta ji abu za ta haƙura still ta je asibiti. To in ta je asibiti kuma za a gwada ta, kuma koya in ta ji alamun in ta zo za a gwada ta. Shi kuma namiji yana da dauriyan cijewar ganin ni ne in na ma ji zan iya tafiya ta in ki zuwa ko in ce ba zan je ba, ko kuma in an gwada ni in gudu in ƙi in sha magani. To a documentation, a abubuwan da ake da su a hannu, mata sun fi zuwa su zo su kawo kansu su yi gwaji, kuma in sun zo sun yi gwaji za su samu in aka hada da dalilan abubuwan da na faɗa a baya.
Mm.
Na'am.
To, wato dakta, a wannan tattaunawa da muke yi sai ja hankali na kan cewa zaka ga mata da yawa kamar yadda ka faɗa su suke kawo kansu asibiti daga sun ɗan ji wani abin da ba shi ne ba.
Na'am.
In sun zo kuma sai a same su da wannan garkuwa mai karya
Cuta mai karya garkuwar jiki.
cuta mai karya garkuwan jiki.
Na'am.
To amma kuma sai ka ji sun ce mazajensu ai ta cewa ai shi na ita macen ita ce ta ɗauko ba namijin ba.
Na'am. Na'am.
To a cikin irin wannan kuna iya tantancewa namijin ne ba macen ko kuma macen ce ta ba namijin?
To babban abu da ya kamata a yi shine akwai kamar ba a yi bakar a kuma.
Lallai kam.
Okay.
Haka.
Kowa idan zai shiga wani mu'amala da zai jawo a samu mu'amala tsakanin wani da wani, Ka san me matakin ka kai.
Gaskiya.
Kowa ya san matakinsa, shine babban kaman burin da ake da shi yanzu. Ana son kashi 95 na duk waɗanda suke ɗauke da wannan cuta su san matakinsu. To za ka iya gano haka kuma idan ka gwada, kowa ya san matakinsa. Dalili, me yasa za ka rayu da abin da baka sani ba wanda zai iya zuwa ya cutar da kai, wanda kuma wannan abin zai iya yiwuwa kana ɗauke da shi? Domin dalili, ta hanyar kallon fiska ba za ka gani ba, ta hanyar ji ko faɗa ba za ka gani ba. Mutane sukan ko dan kaga wani yana rama ko abu, abu zai iya jawowa ba shi ba ne. To
Haka ne.
Sosai.
babban abu shine sai ka za ta iya kwana da yunwa kan dami ta hanyar kana ɗauke da ita amma kana kallon wani yana da shi baka sani ba.
Gaskiya ne.
To first babban abu na mataki shine mutum ya san matakin halin da yake ciki, sannan kuma ka san yaya za ka nemi mafita. To saboda haka idan mutum ko mace ko namiji ya san halin da yake ciki, ba zai yiwu har ya ɗauka ya kai wa wanda yake tare da shi ba. Domin idan har mutum yana ɗaukan mataki a kan magani ya sha, za a kai wani mataki da za a ce ya sami 'yancin da za a zauna lafiya, ba lallai ne a samu matsala daga gare shi ba, amma dai yana ɗauke da ita ne.
Doctor, akwai wani abu da ya taɓa faruwa na wanda yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki kuma ya nemi yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, sannan kuma ya nemi auren wanda ba ta da shi.
Na'am. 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 Na'am.
To sai kuma na ji mutanen da ke wurin suna cewa ai ana iya yi, za a iya wanda yake da shi zai iya auren wanda ba shi da shi.
Na'am.
Yanzu an yi ilimin da akwai matakan da ake ɗauka, kuma wai har su hayayyafa, har su haifi 'ya'ya ma masu lafiya, sannan kuma suna tare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na san dai amsan wannan tambayan zai zama mai ɗan tsawo, kuma
Gaskiya wai
To, da
aiki muke yi da
da lokaci.
lokaci tabbas.
lokaci yawa, to bari mu ɗan ɗauki hutu.
To nasarori gaskiya alhamdulillah.
Za mu ɗan ɗauki hutu ne, doctor. In muka dawo sai ka amsa tambayan insha Allah.
Okay. To madalla.
Wai.
Masu kallo, za mu ɗan ɗauki hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa.
Ija.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kafin mu tafi hutu, doctor, na maka wani tambaya.
Na'am.
So bismillah.
To gaskiya alhamdulillah an samu ci gaba sosai yanzu. Dalili, da kamar muna ƙoƙari mu ga an kare ma yaɗuwar cuta daga kamar wani zuwa wani. To yanzu ake zamana kwata-kwata babu wannan.
To.
Ba a samun yaɗuwar cuta daga wani zuwa wani, sannan a tabbatar an daina samun yaɗuwar cuta daga uwa zuwa ɗa, sannan kuma a tsakanin al'umma a daina tsangwama.
Yes.
Nan shi ne.
To wannan shi zai jawo mu samu duk wannan nasarar.
Haka.
Domin in ka kare tsangwama, ya zamana kamar cuta mai karya garkuwar jiki ta zama kamar samun ciki da za ka je ka samu fitsari ka gwada ka ce na san mafita, na san kaza, na san matakina, kuma ga yanda zan yi. To in haka zai samu, za a samu wannan nasara.
Haka.
Sannan kuma kariya da zai zamana ake samu da yanzu da aka ci gaba, alhamdulillah, zai iya yiwuwa kamar wanda yake ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki idan ya zo asibiti ko ta zo asibiti aka ɗora shi ko aka ɗora ta akan magani, ta sha magani, akwai matakin da zai kai ƙwayar cuta ta yi ƙasa sosai, kuma in ta yi ƙasa akwai ma'auni da yake a asibiti. To wannan zai baka 'yanci da za a ce kamar ana cewa abin kamar U equals to U, kamar kalma ce ta harafin U da aka ce kuma daidai take da U. Kamar idan aka gwada ƙwayan cuta a jini aka ga ta yi ƙasa sosai, to daidai yake da kuma zaka ce ba za ka yaɗa wa wanda yake kusa da kai ba, ko miji ko abokin zama ko jariri. Wannan kuma shine babban nasarar da muke nema mu samu, wanda in har za a samu wannan to komai zai dawo daidai.
Kuna bincike kenan.
An samu ma.
To alhamdulillah.
Dalili, in har mutum zai hau kan magani, kamar misali namiji ko mata, tunda yau dai mata a yau ne, misali mace tana ta ga ta samu wannan cuta mai karya garkuwar jiki, to wannan zai ba ta mafita da za ta zauna lafiya, za ta iya ci gaba da karatu, za ta auri wanda take so amma da yardar shi da kuma yardar ma'aikatan lafiya, sannan kuma zai ba ta dama ta haifi ɗa, ta shayar, ta raine shi kuma ta yaye yaro.
Eh. Eh, mata. Da sanin shi ba gaskiya.
To saboda haka wannan nasara ce babba,
Insha.
A sosai
Gaskiya.
amma ana samun wannan ta hanyar haɗa hannu da ƙarfe wajen ba da haɗin kai daga wanda yake ɗauke da cuta da kuma wanda zai ba shi magani da kuma al'umma gaba ɗaya.
sosai.
Domin idan mutum aka ce ya ɗau wani nauyi, Waɗannan mutane ko al'umma da suke ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, ya kamata mu gane cewar shan maganin da suke domin su zauna lafiya mu suke karewa.
Haka ne.
To bai kamata kuma mutum yana maka aikinka ka bar shi da nauyinsa shi kaɗai ba,
Haka ne.
Haka ne.
ba kuma ka taya shi ɗaukan nauyin ba, kuma ka zo ka ƙara da nuna tsangwama har ta kai kana sa mutum ya tsani kanshi.
Gaskiya ne.
To wannan kuskure ne babba.
Gaskiya ne.
To saboda haka idan har mace ta ɗau magani ta sha ta zauna lafiya, to sannan shi kuma abokin zama za a ba shi wani magani rigakafi ne, ana ce mishi shi kuma pre-exposure prophylaxis. Rigakafi ne wanda shi ma zai ringa sha akai-akai ta hanyar dubawa da mara lafiya zai yi, amma sai in baya ɗauke da wannan cuta za su zauna su yi ma'amalar su lafiya lau.
To.
In kuma yana ɗauke da cuta zai zo shi ma ya sha magani, za su zauna lafiya lau. Amma ɗaya daga cikin nasarori da ita za ta iya samu mace, in ta sha magani za ta yi lafiya, za ta zauna lafiya, za ta ɗau lokaci a za ta ɗau ciki a kan lokacin da take a shirye. Ma'ana lokacin ciki tana da lafiya mai kyau, to sai ta ɗau ciki lokacin.
Lafiya haka.
Sannan ta ɗau ciki lokacin za a tabbatar kuma tana shan magani, kuma a tabbatar ƙwayar cuta tana ƙasa, domin ƙwayar cutar tana iya fita daga uwa zuwa ɗa. Idan ka ɗau kamar masu ciki guda kamar 100 misali wanda suke ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, za ka iya cewar kamar 25 zuwa 40 na jariran da za a haifa idan ba a ɗau mataki ba, ba a ɗora uwa akan magani ba,
Wai ai za su
Akan magani ba.
ba ka yi komai ba, ta haifi ɗa ba tare da intervention ba, ba tare da komi ba, to za ta iya sawa yaron. To amma idan ka ɗau mataki, ka ɗora uwa akan
To.
Kan magani.
magani akan lokaci, ta sha, ta zauna lafiya, ta yi awo, ta zo kuma lokacin haihuwa, ta zo da asibiti, aka lura da haihuwa, aka tabbatar an haifi yaro ta hanyar abin da ya kamata,
Haka.
Haka.
sannan aka ba wa yaron rigakafin da yake buƙata, saboda shi ma aji aji ne wanda kuma dukkansu akwai, kuma kyauta ne, kuma akwai su a koyaushe.
To.
Akwai mutane da suke zaune suna shirin jira suke ka zo ma domin su saurare ka.
Ah, gaskiya wannan abu alhamdulillahi.
To saboda haka idan aka ɗora yaro, aka ɗora uwa akan wannan magani, ta sha ta haihu, za a ɗora yaro shi ma akan rigakafi misali na sati 6. Sannan uwa za ta shayar da yaro nono kawai a iyaka lokacin da ya kamata da wanda asibiti za a gaya mata shi ma, sannan ba tare da haɗawa da ruwa ko wani abu ba. Wanda kuma wai don kaga wata uwa tana shayarwa haka nan ba nono ba ruwa, ba wai yana nufi tana ɗauke da cuta mai kare ba.
Gaskiya kamata, gaskiya ne.
Haka ne ma ya kamata. Yaro bai kamata a ce jariri ka haɗa mishi da ruwa ba, kamata ya ka ba da nono kurum.
Gaskiya ne.
To saboda haka in aka ba da nono aka kuma shayar, to Allah yadda aka gwada yaro a sati na 6 farko zaka ga ya zauna lafiya.
To dokta,
Wato dakta,
Na'am,
kamar abin nan da aka ce mata da yawa suna da shi ba su san suna da shi ba.
na'am, na'am, na'am,
Kuma ma'aurata sukan zargi junansu cewan ma'amala ce wacce aka fita daga cikin aure aka yi ta har aka samu.
na'am, na'am, na'am,
To matsala ce sosai da ake samu wato saɓani. Shin ya za a yi a samu mafita da
Zargi da komai yana yawa.
na'am, na'am,
waɗannan zarge-zargen? Yanzu mutane mata suna da shi sun ce mata da yawa ba su san suna da shi ba.
na'am,
Sai wani abin ya kai su asibiti watakil, ko kamar masu ciki sun je, ko kuma ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinya, sai a ce mace tana da shi.
na'am,
To kaga aka zo sai kuma sai a fara zarge-zarge, macen ta ce miji ne ya fita gantali, ko shi miji ce mace ce ta fita gantali.
na'am,
To a cikin zamantakewanmu ta ya za a yi a samu masalaha, a samu bakin zaren?
na'am. To, na farko wayarwa, wayar da kai yana da matuƙar muhimmanci. Dalili, kana buƙatar ka san me kake kamar me kake tare da shi.
Gaskiya ne.
Domin ita wannan cutar ba fa lallai ta hanyar mu'amala ne kurum ba.
Ake samun ta.
Ake samu.
Ta hanyar mu'amala, ta hanyar abubuwan da za su jawo abun da yake taɓa jini ko abun da yake taɓa ruwan jiki ya taɓa inda fata take a buɗe a jikin wanda yake ɗauke da shi, daga jikin wanda yake ɗauke da shi zuwa jikin wanda baya ɗauke da shi. Akwai abubuwa da akasi zai iya faruwa a asibiti, shi yasa ake tsanantawa wajen tabbatar da kare faruwar haka.
Haka.
To saboda haka wannan mu cire tunaninmu daga cewar ta hanyar mu'amala ne kurum. Akwai hanyoyi da yawa, amma hanyar mu'amala tana ɗaukan babbar gabara ne, shi yasa ya zama na ake tunanin haka koyaushe. To saboda haka gwaji kafin mu'amalar zaman aure
Eh,
Haka ne.
haka.
dole dole ya zama yana da muhimmanci, kuma ya
Haka ne.
Haka ne.
kamata mu san za mu yi shi, domin idan muka yi haka shine zai sa a samu mafita,
Haka.
Haka ne.
shine zai sa Kowa ya san da wa yake tare.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan an zauna, ma'aurata su tsaya ga junansu, domin in ka tsaya ga junanku zai sa duk wanda zai shigo, in aure za a ƙara, ya zamana an sake gwaji. In kuma kan a aure, lallai lallai a yi gwaji, kuma a asibiti, a wajen yarda inda da akwai aminci da gaskiya.
Haka ne.
Haka ne.
Na'am.
Wato dokta, kamar yadda ka yi bayani yanzu akan cewa kafin auren lalle a jaddada yin wannan gwajin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sannan kuma yanzu muna magana akan bincike ya nuna cewa a cikin auren shi wannan cutan ya fi yaɗuwa.
Na'am.
To yanzu abin da nake so in yi amfani da shi a nan gurin shine, wai shin akwai wata dama
Yawwa, shi nake so.
Na'am.
da ku a likitance kuke shigar da shi a siyasance, akwai wata ka'ida ne da ya kamata kina da aure ke da mijinki, akwai lokacin da ya kamata ku ɗiba ne kamar sati, wata, kafin a ce kun yi mu'amalanci juna a je a yi gwaji?
Na'am. Na'am.
Ko kuma misali zaka ga wata ma'aikaciya ne tana yawan tafiya, wani ma'aikaci ne ɗan kasuwa ne yana yawan tafiye-tafiye, shin duk bayan dawowanka daga aikin ne kamata ku yi gwaji? Ko kuwa dai akwai wani daidai lokaci gaba da ya kamata a ce ma'aurata suna zuwa suna yin wannan gwajin? Misali akwai masu mata huɗu, biyu, ɗaya, to wani lokaci a abinan a ilimance naku na science ya kamata a ce mace ma'aurata suna zuwa suna duba kansu, ƙa'idojin lokaci?
Na'am. Na'am. To yanzu misali, har yanzu kamar dai da nake maganar duk tambayoyinku nakan ce kamar rigakafi ya fi magani, ko?
Haka ne.
Haka ne.
To shi wannan abu kamar kare yaduwan shi na farko akwai abstinence, kamar a ce a ka ai mu'amala kwata-kwata.
Eh, shi marasa aure kenan ko?
Ko misali ga kowa, misali nake faɗa.
Okay.
To in haka ba zai yiwu ba, akwai be faithful to kamar partner da kake tare da shi. Kowa ya zamana kai da kai abun yake. Kaman dan uwa, kaman mata ta tsaya da mijinta,
Haka ne.
Tafsu na dariya.
miji ya tsaya da matarsa.
A'a to doctor, Allah ya gafarta malam, Allah ya ƙara wa doctor daraja.
Doctor.
Lafiya ko?
Na.
Ai ka san doctor, akwai abin da ake cewa da kaman wuya. Har gara ma a san yaya ne mafitan don wannan to.
To ai to shine nake cewar zamana kaman a tsaya ga juna.
Okay, doctor, ban katse ka ba, ka san shirin namu yana tafiya da lokaci.
Na.
Masu kallo, za mu ɗan ƙara ɗaukar wani hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirinmu zai ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Doctor, bismillah.
Yawwa, to kamar yadda muka sani cewar tsayawa ga juna dama shine aure. In ban da haka
Gaskiya ne.
Haka ne.
yawwa, to saboda haka kuma kowane addini haka ya yarda da shi. To saboda haka being faithful ko kuma tsayawa ga juna, mata ta tsaya ga mijinta, miji ya tsaya ga matar shi, yana ɗaya daga cikin babban hanyar da za a kare hakan.
Gaskiya ne.
Haka ne, gaskiya ne.
To idan kuma kafin auren an riga an yi wannan gwaji, wannan zargi ba ma zai taso ba.
Gaskiya ne.
To amma idan mutum ya san kamar duk sanda ya yi tafiya ko ya wani abu, yana zuwa ya kai kanshi wurin da zai zama ya kaman kusanci wannan cuta mai karya garkuwan jiki, to akwai abun da yake kamar rigakafi ne ma na musamman da shi ma akwai shi wanda ake bawa irin wayannan. Idan ka san kana rayuwar da akan ce musu risky behaviors, kaman kana tafiya inda zaka je ka yi, ko abokan da suke tare da kai tare suke, tunda an ce kamar yanayin mutum abu ne mai so wanda kake tare da shi zai iya jawowa kai wani abu daban.
Eh, gaskiya.
To ya kamata a ce ka sha rigakafi.
Gaskiya.
Shi kaman ana ce mishi kaman pre-exposure prophylaxis ne, ba ma post exposure ba, wanda ba shi da shi ne saboda ya san koyaushe yana iya zuwa wajen da abun yake kuma ba zai iya riƙe kanshi ya samo wannan abun ba, to zai sha wannan rigakafin.
Okay.
So za ta zama baka cutar da iyali ba.
Wannan.
Dalili, in ka zo iyali ta ɗauka ko baka kai ta ka gwada ba, ta samu juna biyu, baka kai ta an gwada ba, to baka ankara ba baby zai iya samu.
Haka ne. Gaskiya ne.
To wannan kuma wani abu ne mai ciwo.
Gaskiya.
Dalili, a ka'ida uwa kyautar so da ƙauna da mama da raino ya kamata ta bawa ɗanta.
Haka ne.
Haka ne.
To amma ta kai ƙaddara da rashin sani ta sa uwa ta bawa ɗanta cuta mai karya garkuwar jiki.
Haka.
Gaskiya ne.
Wannan abu ne wanda zai sa a sami yaron da zai rayu ba tare da sanin yaya 'yanci yake ka rayu ba tare da HIV ba.
Gaskiya ne.
To wannan wani abu ne babba wanda ya kamata a ce bai faru ba. To saboda haka gwaji kan aure yana da mahimmanci. Sannan kuma in mutum ya san bai riƙe kai ko mace ta san ba ta da riƙe kai, wanda kuma ni a ganina wannan ba aure ba kenan.
Gaskiya.
Aure yana nufin ka tsaya da juna, a zauna kuma ga juna.
Gaskiya. Gaskiya.
Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya.
To.
To alhamdulillah, za mu ɗan yi ɗage, dokta, akwai Akwai mushakatan da muke yi
Mu shakata ko?
Na'am.
inda za mu ɗan yi tambaya mu ɗan rage zafi duk da a cikin AC muke.
Na'am.
Shin bari fara da Aisha.
Kai, wannan mata.
Kin iya siyan kyauta ko kuma kin iya yi wa mai gida ihsani?
Daman
Kin san wasu suna cewa mata ba su iya siyan kyauta ba, irin ba su iya yi wa mutum ihsani, musamman ma dai mai gida, sai ki gani to me ma zan siya mishi.
Yi.
To ke akwai irin abin da kika san idan kika siya kawai kina burgewa ne?
Ta iya siyan ma.
Eh.
wato wai ko na iya sayan kyautan da zan ba mai gida kenan, ko na san me yake so?
Eh. Eh. Yawwa.
Eh.
Eh to ni ina ga kaman ni sai in ga kaman a raina ni kaman yanda nake sai in ga kowa ma kaman haka ne. Ina son surprise. Ina son kaman abu by surprise, kuma kaman misali shi ma haka yake. Yana son abu by surprise, like kuma kaman yawanci abin da na lura da maza shine abu kalilan, yanzu misali pen ce kawai kika so kika ba su, muddin dai za su yi amfani da ita suna mugun muhimmanta ta. So kyauta abu ne mai irin, me zan ce, mai ƙara shakuwa da soyayya.
Gaskiya da danƙon so.
Abu ne da kike tunani ɗan key holder na mota kika so kika bashi, sai kiga yana mutunta ta, yana rere, ko ma wani zai
Saboda haka dai kin iya siyan mai gida.
Gaskiya ne.
biya wa za ki ga yana wannan fakar ka ɗauka ita ta saya min.
Saura Hajiya.
Gaskiya abu ne mai kyau kuma ni ina yi.
A kaman abin da Aisha ta faɗa ne, abin da mata ba su gane ba. Gaskiya mace ta iya wa mijinta kyauta ta bashi ba ƙaramin tasiri yake ba a zamantakewar aure.
Gaskiya ne.
Kuma ko ɗan yaya, kin ga kamar ni yanzu akwai irin kyautar da nake so a yi min. Saboda haka miji kuma shi ma na san irin kyautar da yake so a yi mishi.
Da haka ne.
Gaskiya.
To amma ba kullum nake ba, ba kuma na bari sai shekarar haihuwarsa ta zagayo.
Ta zagayo.
Ko faɗa aka yi, aka ɗan yi, aka samu rashin jituwa, na san laifina ne.
Haka ne.
To akwai hanyar da nake cewa na gode.
Eh.
Abin da na sayi da sai ya siya.
Ko kin yi haƙuri, ki ba da haƙuri?
A ce I'm sorry ba, ya haƙuri na yi laifi, tunda wai aka ce matan na tuba ba ta rasa miji.
Eh, yi haƙuri. Haka ne.
To in kai laifi ka yadda ka yi laifin.
Haka ne.
Saboda haka ni sai akwai abin da nake yi, in na je na shiga ne sallama na bayar, sai kuma in
Shikenan an yafe
Hajiya,
zauna gefen gado,
miki.
ba za ki ɗan ba mu sata ansa ba?
sai kuma ce da Allah abin nan da aka yi. Saboda haka to mun iya gaskiya mata da yawa sun iya kyautar da za su ba miji, amma kuma ba a son a yi kyautar, gani ake kamar in an yi an faɗi.
Ta ma gama ba mu wallahi.
To kuma ba faɗuwa aka yi ba, ai gyaran zamantakewa ne.
Haka ne. To, doctor, za mu so mu ji ko kai ma
Na'am.
Gaskiya shi ma ba mu sirri ba.
kana ɗan tunda
To.
Gaskiya da
ko kun ciyar, kun tufatar, kun ba da muhalli, akwai wannan isanin nan daɗi ne da shi.
ga mu'amala da mutane kala kala gaskiya.
To, kamar kyautatawa da kyauta abu ne mai mahimmanci, kuma
Haka ne.
Gaskiya ne.
ya kamata a ce akwai su a koyaushe tsakanin ma'aurata a lokutan da ya kamata.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Amma babbar kyautatawa ina ganin biyayya da abin da ya kamata a aure ita ce babbar, eh to,
Ai, maza suna son biyayya.
Ai duk namiji yana son biyayya.
Gaskiya.
tana da
Gaskiya ne.
Shi ne babba, haka ne.
mahimmanci sosai kuma na yi bari na bari.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Aha, gaskiya ne. To, masha Allah.
Wato ban san ko zan iya ƙara tambaya ta ba ko Anty Halima, to
Ni zan yi
Eh.
zan ƙara.
tambaya.
Eh.
Ni yanzu abu biyu nake so in tambayi dokta.
Na'am.
Okay.
Ɗaya, alamomi.
Na'am.
Na biyu kuma, ya ake ɗaukanta?
Na'am. Na'am.
Bayan wancan hanyar kenan ko?
Ka dai bayan na auratayya ɗin da muka yi, mun san ai na auratayya akwai hanyoyi da yawa kuma da ake ɗauka.
Ai, na'am. Na'am. Na'am.
Kuma in an ɗauka, menene early signs ɗin? Wani alamomi ne mutum zai ɗan je ya tafi asibiti?
To.
Kafin, tunda ba za ka tabbatar kana da shi ba sai ka je an maka gwaji.
Haka ne.
To. Kamar to alamomi za mu iya cewa na farko, a farkon farko ba komai. Zai iya yiwuwa baka gani mutum zai zo, zai iya yiwuwa ma wanda kake tunani zaka gwada ka ga ya fi ka lafiya.
To, baka ji komi ba.
Allahu akbar.
Shi ya saka ya zama na gwaji yana da muhimmanci.
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Farko zai zama na mutum bai da bambanci da sauran mutane.
Mutane.
Gaskiya ne.
Sai 'yan abubuwa na yau da kullum da za su iya faruwa kamar kaluluwa a wuya ko a wasu gurare da asibitin an je za a iya dubawa, wanda kuma kowa wanda ya zo yana simple mura ko ɗan zazzaɓi na abu na yau da kullum zai iya sawa ka samu haka. Zai iya yiwuwa babu wani alama na farko.
Haka ne.
To shi yasa ya zama na gwaji na kowa ka san kan kanka shine kafin ka rayu da abin.
Gaskiya.
Sai kuma zai iya yiwuwa kamar rama fiye da kamar kashi 10 na nauyin da mutum yake da shi. Misali kamar zai iya yiwuwa kasa da haka, kamar kana nauyi 50 ka ga rama tana faruwa In aka gwada ya sako 45 ko haka.
Wayyo Allah.
To ba lallai ne wani kuma ya nuna ka gane haka ba. To saboda haka akwai kuma abubuwa da suke faruwa na ƙuraje a jiki ko kuma matsaloli da za su iya faruwa a baki wanda shi ma a asibiti yawanci ake iya gani. To amma babban gaɓaran farko shine mutum ya gane cewar kamar yadda wasu suke yi slogan cewar "it no dey show face", to bai kamata kama fara tunanin wannan na farko ba.
Full face, ƙwarai kuwa. Gaskiya.
Dalili, wancan alamomin da za su fito da yawa na rama da yawa, na tari marar jin magani wanda an iya gwadawa a ga tarin TB ne, na gudawa da ba ta jin magani, na matsalolin fata da ba su jin magani, matsalolin baki na farfashewansu da ba su jin magani da wuri. To wa'annan duk yana nunawa abubuwa ya nisa ne har ta kai kuma zuwa wasu jeji da yake iya zama yana da alaka da ita da su ma za su iya fitowa tare da ita.
Ya Allah.
To duk wa'annan ba mu son wannan lokacin ya kai
Ya
Ya kai,
gaba.
kai
So
gaskiya ne.
lokacin.
ake zamana ka ɗau matakin ka sani da farko. Dalili, ƙungiyar lafiya ta duniya ta raba ta zuwa aji ɗaya, biyu, uku, huɗu. To huɗu da uku su ne ya kai yayi nisa da yawa, amma ɗaya da biyu za ka ga mutum kusan bai fara nunawa da yawa ba. Dalili, in ka ce kuraje kake nema, wani zai iya yin wannan kurajen.
Haka ne.
Dalili, ko wanda suke da su kamar ana ce musu kurajen damuna, kurajen da za su iya fitowa a kafa daga gwiwa zuwa jikin ƙwauri ta hannu, kuma daga kaman gwiwar hannu zuwa hannu, kuraje ne da suke zuwa da ƙaiƙayi. To wa'annan suna iya fitowa tare da ba tare da wannan cuta ba.
To alhamdulillah.
To shine.
Masha Allah.
To saboda haka mu lura da haka. Sannan hanyoyin yaɗuwa ba
Za mu
Eh, bari.
mu'amala ba ne kawai. Okay.
bari mu ɗan ƙara ɗaukan wani hutu.
To.
Masu kallo, za mu ɗan ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci. Ku dakace mu, muna dawowa. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
To, Hafsa, ni kin san tambayan da ya cika min ciki shine duk da ma dai doctor ya dan fara chipping a ciki a lokacin bayanansa, to amma ina son ya ƙara mana bayani sosai yaya mace za ta kare kanta daga mace mai ciki, mace mai juna biyu kenan, da kuma process ɗin da za ta bi zuwa lokacin shayarwa.
A cikin Wanda take ɗauke da cuta?
Ya
Na'am.
Eh,
To shi dama kariya shine na farko wayar da kai da muka yi magana.
kamar ya yi wannan bayanin ko?
eh, ya yi magana da bai ba.
Sannan mun yi maganar cewar duk macen da za ta ɗau ciki ta san matakin da take kafin ma ki ɗau cikin. To in har kuma ciki ya samu, yawwa, in kuma har ciki ya samu, muna so duk macen da take da juna biyu ya zamana an samar, an san inda take kuma an gwada ta.
Shi ne know your status ɗin nan ko?
Sannan kuma idan ka gwada ta, idan babu, falillahil hamd, bayan wata 3 ka sake gwada ta, domin maybe zai iya yiwuwa tana wannan window period, wannan wajen
Haka.
Wata ukun nan ko?
lokacin ɓuya da muke magana ta kan iya yi.
Eh,
To saboda haka idan har tana wannan lokaci, bayan wata 3 ka sake gwada ta har zuwa sanda za ta haihu, kai ta wata uku wata uku duk mai ciki.
Haka.
Sannan idan ka gwada su, idan kuma akwai, a tabbatar an ɗora mace akan magani, domin wannan shine zai bata dama ƙwayar cuta ta sauka har ya zama na ƙwayar cuta bata shiga jikin yaro ba.
Haka.
Dalili, cuta daga uwa zuwa ɗa tana iya faruwa tun daga sanda ya baby yaro yake ciki, ko sanda za a haifi yaro, ko bayan an haife shi, ko lokacin shayarwa. To saboda haka shi ya saka kuma a duk wa'annan abubuwa a asibiti akwai kaman abubuwa na musamman da yake akwai su. Uwa ya zamana tana kan magani, sannan in tana kan magani ya zamana kuma lokacin ta yi awo, kuma sanda ta haihu ya zamana a asibiti ta haihu, sannan kuma in ta haihu ya zamana an ba wa yaro rigakafi, sannan kuma immediately bayan an ba wa yaro rigakafi yana gama sha sati 6 a gwada shi.
Dokta, a cikin duk bayanan da ka yi, ka gaya mana yadda wanda ba su da shi ɗin da taimakon likitoci da asibiti za su iya auren mai shi har su hayayyafa su abin nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma wanda ya san cewa baya iya kamewa, shi ne wannan zip up ɗin nan da ake faɗa, ko wanda ya san baya iya yi, shi ma kuma akwai magungunan da zai sha domin ya wannan.
Na'am. Ya samu kariya.
To amma ni abin da ke bani mamaki shine ba a wayar da kan mutane ne akan duk irin wannan abubuwan. Dan ni kamar ni yanzu ni ban ma taɓa sanin wannan ba, kuma na san akwai mutane da yawa irina wa'anda duk ba su san da wannan ba.
To
Shi yasa in ka ji maganganun da mutane suke akan wannan cutar ba shi da daɗi, amma inda sun san wannan zai ƙara wayewa da mutum kai.
gaskiya ne.
shi yasa na buɗe abun da godiya. Dalili, Tsangwamar ta kai ba kowa ne yake so ya tattauna ba akan abun.
Haka ne.
To rashin tattaunawa shi yasa akwai ilimi da yawa kuma baya isarwa. Dalili, wannan kamar shiri ne da mutane da yawa za su saurara. To inda a ce za mu ta samun ire-iren su da yawa ana samu, to zai zama an ba da kariya, an samar da mafita, kuma wannan shine zai sa tsangwama ta ragu.
To.
Dalili, idan ta kowane hanya kai baka samu cuta mai karya garkuwar jiki ba, ta taɓa taɓa na kusa da kai wanda kake so, wanda cutuwarsa za ta iya taɓa ranka, za ta sa wata ranka iya zub da hawaye.
Haka ne.
To saboda haka in har haka zai yiwu, bai kamata ka riƙe sani ba, ya kamata ka sanar. Sannan in ka sanar, ka taya shi wajen neman mafita. Sannan kuma an ci gaba yanzu, kan ma na manta, akwai abubuwan gwaji wanda suke ba su da bambanci da sauƙin amfani kamar wajen na ciki ɗin.
To.
Dalili, abu ne bai fi ɗan siffar burushi ne da shi, ɗan faranti, ɗan abu ne mai fale-fale da zaka goga a bakinka ka jira shi 'yan mintuna ya baka sakamako. To saboda haka akwai wannan ci gabar, duk mafitar, duk abin da mutum ya gani zai maza maza ya je asibiti domin a tabbatar haka ne ko ba haka ba ne ba.
Ah.
To ni dokta so nake a gurguje a gurguje ka faɗi hanyoyin ɗauka.
Na'am. To.
Bayan nan da ka san ne maka tambayar baka a samu ka ansa ba, aka ɗora ma wata tambayan.
Yawwa. Na'am.
To a gurguje saboda masu kallon mu su gane.
Haka ne. To bayan habun mu'amala akwai wannan na uwa zuwa ɗanta da na faɗa, wanda na ce zai iya faruwa lokacin ciki, haihuwa da shayarwa.
Da shayarwa.
Haka haka, eh.
Sannan kuma akwai duk dalilan da za su iya jawowa ruwa na al'aura ko jini ko body fluids, kamar abubuwan ruwan jiki, su fita daga jikin wanda yake ɗauke da ita zuwa wanda baya ɗauke da ita ta hanyar kamar abubuwa masu kaifi. To saboda haka shi yasa ya kamata mu kau da kai daga wannan mu'amalar kawai. Zai iya yiwuwa akwai amfani da wajen yankan farce, aski da sauransu. Sannan akwai abubuwa da yawa da kamar wajen huda kunne, huda jiki da sauransu. To saboda haka duk abubuwa ne wanda idan haka za su faru ya kamata a ɗau mataki. To saboda haka sannan kuma akwai irin mutanen nan da suke amfani da allura ba tare da hanyar ilimi ba wajen sawa kai magani a jiki. To irin wannan su ma ya kai ba sa iya canza allurar, wannan ya sa, wannan ya sa, ba maganin asibiti ba, maganin wani abu na daban da bai kamata ba.
Eh.
Eh.
To wayannan su ma ana iya ɗauka ta nan kuma ana samu daga gare su. Sannan kuma ya kamata mu gane cewar wannan hanyoyin da duk muka farfaɗa, ba ita cuta mai karya garkuwar jiki ce kaɗai take fita ba. Akwai cututtukan da suke iya taɓa hanta, fannin B da C, hepatitis B da hepatitis C za su iya faruwa. Sannan ta wajen mu'amala kuma akwai kamar syphilis, su ma za su iya faruwa, wanda kuma yanzu duk akwai gwaje-gwaje da yawa da ana iya tabbatarwa, ana bi a gano hakan ya bai faru ba.
Akwai ta jini ma ko sa wa
Wato
Eh, dama jini,
mutum jini?
Dakta, a cikin
na yi abin da ya sa maganan jini na ajiye shi. Gaskiya duk asibitin da ya san me yake yin abin da ya kamata ba zai sa jini ga jikin wanda bai gwada.
Suna da yanzu an wuce wannan, an wuce wannan.
Eh, gaskiya kusan in dai ba rashin kwarewar hakan ba, shi yasa ba a so a ƙara jini a inda babu kwarewar hakan.
Aha.
Dakta, na ce kamar shi HIV akwai maganin shi ne na har abada wanda yake kashe shi kafin ya je AIDS?
Na'am.
Sannan kuma bayan nan a cikin bayananka ka yi maganan kan cewa shi wannan maganin HIV and AIDS is for free. And kuma to yaya za a yi mutane su samu accessibility da kuma availability din shi, zama mutum ya same shi ya amfani da shi?
Na'am. Na'am.
Sannan kama a ina da ina ake samun su? A asibitutuwan gwamnati ne kadai ko kuma akwai wani waje specific inda mutane ya kamata su je su samu da su da iyalansu?
Na'am. Na'am.
Da kuma menene maganin shi HIV nan, tana mutuwa gaba ɗayanta ko kuwa?
Maganar har zuwa yanzu da nake magana da ku, maganin da zai baka warkewa ko fita daga ita kwata-kwata a sani har zuwa yanzu babu.
Gaskiya ne.
Amma mun sani cewar komai yana zuwa da magani, amma kuma lokaci zai kawo ranar da za ana ta bincike kuma ana ta gwadawa a gani.
Gaskiya ne.
To saboda haka babu magani, amma akwai maganin da idan ka sha zai saukar da ita gaba ɗaya daga cikin jini, zamana wanda yake ɗauke da ita ya yi rayuwa maybe ma ibin fiye da wanda ba shi da ita, zai
Okay.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah.
rayuwa cike da 'yanci da nasara.
Sai kuma inda ake samun magunguna.
Yauwa, magunguna kuma akwai su a ko'ina a asibitocin gwamnati da asibitocin wasu private da aka zazzaba a cikin garin nan. Sannan kuma kyauta ne, baka buƙatar ka ba da ko sisi Wajen karɓar wannan magani.
Haka ne.
To alhamdulillah.
Na'am. To madalla, alhamdulillah.
Sai dai ko cikin ɗan daƙiƙa ɗaiɗaya in za ku ba wa al'umma shawara.
A'a, ni ai kawai dai a gurguje na ce ko zai wani irin shawara zai ba ma'aurata.
Eh, bai gaskiya doctor ba, eh, gaskiya muna
Kawai shi ne. Eh,
To shawarar da zan ba wa ma'aurata
buƙatan wannan.
eh, a gurguje.
kafin aure, lallai lallai a yi gwaji.
Haka ne.
To sannan kuma in an yi aure a tsaya ga juna.
Haka ne.
Idan kuma haka bai yiwu ba, zamana to ana amfani da kariya akan kowane lokaci na kwaroron roba, sannan kuma ya zama na consistent and correct use.
Gaskiya.
Yes.
Amma dai aure babbar ma'anarsa shine aure, tsayawa
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ga juna. To daga sanda aka ce ya suɓuce daga
Gaskiya.
Alhamdulillah.
wannan ma'anar kuma ban san menene ba.
To alhamdulillah.
Gaskiya.
Na'am.
Dr. Murtala Abdullahi Muhammad, Clinical Specialist in HIV Treatment and Care daga asibitin Malam Aminu Kano.
Na'am.
Dr. muna matuƙar godiya da
To madalla,
Mun
kasancewa da kai tare da mu.
na gode sosai,
gode ƙwarai da ka samu.
Da fatan
madalla.
Godiya doctor sosai.
kuma in mun ƙara gayyatan ka za ka halarci wannan shiri mai albarka.
To madalla, na gode matuƙa.
To alhamdulillah masu kallo, a daidai wannan gaba za mu naɗa tabarman shirinmu na yau. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da kuma 'yan uwana da Dokta babban bakonmu da muka tattauna, muke cewa ku kasance tare da mu a wani mako domin ganin wani sabon shirin. Bisalam.
Salam.
Na'am. Assalamu alaikum.